Na'im Strategies Limited kamfani ne wanda ke da alhakin horas da matasa akan sana'o'i, wato dubarun sana'o'i, shin wanda ke cikin sana'a ne ko kuma wanda ke son yin sana'a ne, duka Na'im Strategies Limited tana horaswa. Jiya 5 ga watan Agusta 2026, Na'im Strategies Limited ta horar da matasa daban-daban waɗanda suka ƙunshi maza da mata a ɗakin taro na Abuja Chambers of Commerce and Industry, inda ta horar da ilimi daban-daban na tafiyar da kasuwanci. Wannan da kuke gani shine wanda ya horas akan branding, wato yadda za ka tsayu kuma ka fidda abun da kake yi. Wannan ya koyar akan jagoranci a cikin sana'a. Wannan kuma da kuke gani ya koyar da fasahar AI, yadda za ka sanya ta cikin sana'arka kuma ka samu bunƙasa. Taron dai ya samu halartar mutane daban-daban kamar yadda kuke gani, inda suka ribanta kuma suka samu certificate, wato shaidar kammala wannan koyarwa da aka yi. Hajiya Dr. Asma'u Mai Basira ita ce mai wannan kamfanin kuma ita ce ta ɗauki nauyin wannan horaswa da aka yi. Queen Amina TV ta samu zanta da Hajiya Dr. Asma'u Mai Basira akan wannan horaswa. Ga yadda dai hirar ta kaya, ku kasance tare da mu ku saurara ku ji.
Sunana Asma'u Isa Mai Basira, sannan wannan kamfani kamfani na ne.
Na'am.
Ni na assasa shi, sannan na gayyaci ƙwararru a kan fannin kasuwanci.
Na'am.
Saboda su zo mu san yadda za mu yi mu taimaka ma jama'a waɗanda kasuwancin su ba su samun su sai da kayayyakin su ko kuma fasahar ma ta yadda za a gudanar da kasuwancin ya yi ƙaranci. To dalilin da ya sa muke nan kenan.
Ok, to kina nufin kenan duka waɗanda kika gayyata aka yi zama da su masu kasuwanci ne?
Masu kasuwanci ina ga kalilan ne, kamar mutum guda huɗu waɗanda suna da ra'ayin kasuwanci amma ba su san ya za su fara ba.
Na'am.
Alhamdulillah dai yanzu kafin su bar nan wurin kowanne ya san matsaya akan me zai yi da ya bar nan.
Masha Allahu. To wane kira za ki yi ga al'umma gaba ɗaya, musamman ma a 'yan arewa mu waɗanda har yanzu dai suna tatata yawancinmu, musamman ma matasa suna ƙoƙarin shiga sana'o'i kuma wasu har yanzu ba su gane ko da ina za su faro ba?
Ai shi kasuwanci a kullum ina gaya wa mutane cewa ba sai kana da kuɗi za ka fara kasuwanci ba. Shi kasuwanci ba fasahar ka ko kuma wani abu na ƙwarewa wanda ka iya kai kake tunanin kamar kitso, kamar lalle, ai kin ga bai buƙatar jari kafin a fara. So waɗannan kasuwancin su ne ni gaskiya nake yawan faɗakarwa musamman zuwa ga mata cewa ba sai sun zauna a gida ba sun zama cimakwance ba abubuwan yi. Waɗannan fasahohin da suka iya da za su iya gudanarwa ko a cikin gida, ya kamata a ce su maida shi akan harkar kasuwanci na yau da kullum, inda za su samu wani rufin asiri dangane da wannan fasaha tasu. Eh, suna iya duba website ɗinmu a www.namestrategies.com. Insha Allah in sun shiga akwai number waya, akwai email address, za su iya kiran mu akan wannan number ko kuma su tura mana email. Insha Allah komai za mu fara daga nan.
Haka kuma Queen Amina TV ta samu zantawa da wani matashi mai suna Sabon Ruwa. Sabon Ruwa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu horaswa a wannan ɗakin taro na Na'im Strategies Limited. Bari mu ji abin da Sabon Ruwa ke cewa, don shi ma ya tofa albarkacin bakin shi akan wannan horaswa da ya samu. Lallai Na'im Strategies Limited sun yi ƙoƙari. Sabon Ruwa.
To, sunana Sabon Ruwa.
Sabon Ruwa. Ok, to ga ka ka zo wannan taro na ɗakin koyarwa na Na'im Strategies Limited. Menene ka koya a wannan wuri kuma menene za ka gaya ma jama'a?
To, gaskiya na yi farin ciki da na samu kasancewa wannan taro domin ta inganta sosai. Ta wurin hanyoyin koyon sana'a. Ta musamman ma yadda za mu sa sana'a mu mutane su san me muke yi. So musamman dai na koyi ilimi yadda zan sa sana'a na mutane su sani sosai. Yana cikin muhimmanci abin da na koya yau.
Na'am. Za ka iya ba mutane shawara su ma su nemi koyon irin wannan taro, su ma su riƙa zuwa irin wannan taro don su koya?
Gaskiya sosai, idan har za su samu lokaci kuma za su samu irin wannan daman, gaskiya zan roƙi mutane su samu su kasance a irin don zai ƙara musu ilimi kuma zai sa su tafi da harkan sana'arsu da kyau.
To, Sabon Ruwa, matashi da matashiya, kuma za ku zo Naim Strategies Limited don ku samu irin wannan horar. Ku kasance tare da Queen Amina TV a koyaushe. Muna nan tare da ku, ana tare, ana tare, sai an jima. Salamu alaikum, Queen Amina TV naku ne.